Daga ƙasar Nijar, kwamandan MNJTF ya buƙaci dakarunsa da su ƙara ƙaimi wajen murƙushe 'yan ta'adda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Da ya kuka zo wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Kwamandan MNJTF ya buƙaci dakarunsa su ƙara ƙaimi wajen murƙushe 'yan ta'adda. Kwamandan dakarun haɗin kan da ke yaƙi da ƙungiyar Boko Haram ta MNJTF, Manjo Janar Gold Chibulsi, ya buƙaci sojojin da ke aiki a ƙarƙashinsa da su ƙara ƙaimi wajen murƙushe mayaƙan da ke ɗauke da makamai da zummar ganin sun kammala aikin da aka ɗora musu. Janar Chibusi ya bayyana haka ne lokacin da ya ziyarci dakarun da ke aiki a Malam Fatori da ke jihar Yoben, Najeriya, da kuma Difa da ke jamhuriyar Nijar domin ƙara musu ƙaimi a kan ayyukan da suke yi. Kwamandan ya buƙaci sojojin da su haɗa su ƙara zaƙe su ƙara haɗewa wajen yaƙi da ayyukan ta'addanci da kuma tabbatar da dawowar tabbataccen zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin, yayin da ya jinjina musu akan jajircewa da suke nunawa wajen samun nasara kamar yadda duniya ta gani, musamman abin da ya shafi jarumta da mayar da hankali da kuma ƙwarewar da suke nunawa a cikin ayyukansu. Ziyarar Janar Chibusi zuwa Malam Fatori da Difa na daga cikin ayyukan da yake yi na gani da ido, kuma ya baiwa sojojin ƙarfin gwiwa da suke buƙata wajen ayyukansu na tsaron ƙasa da kuma kawar da ayyukan ta'addanci a yankin. Kwamandan ya yi amfani da wannan damar wajen ji kai tsaye daga dakarun dangane da abin da ya shafi buƙatarsu da kuma kayan aiki da suke buƙata, yayin da ya tabbatar musu da cewar rundunar MNJTF da ke ƙarƙashin za ta yi abin da ya dace wajen taimaka musu domin ganin sun samu nasara. Babban jami'in yaɗa labarai rundunar ta MNJTF da ke da cibiya a ƙasar Chadi, Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi ya ce, Janar Chibusi ya yi amfani da damar da ya samu ta ziyara wajen zuwa fadar Sarkin Komadugu da ke Difa, Alhaji Kazelma Muhammadu Kari, inda ya gabatar da godiyarsa a kan irin taimakon da suke baiwa dakarunsa. Sarkin Kyari, wanda ya yi wa dakarun addu'ar samun nasara, ya kuma jinjina wa kwamandan saboda yadda yake yawan ganawa da shugabannin yankin da ke ƙarƙashin jagorancinsa. Ita dai wannan runduna ta MNJTF an kafa ta ne domin tabbatar da zaman lafiya da kuma tsaro a yankin tafkin Chadi da ke fama da matsalar rikicin mayaƙan Boko Haram, kuma tana ɗauke da sojoji daga ƙasashen Najeriya da Nijar da Chadi da kuma Kamaru da kuma jamhuriyar Benin. Kanar Abdullahi ya ce rundunar tasu ta samu gagarumar nasara wajen yaƙi da ta'addanci da kuma mayar da zaman lafiya a yankin, yayin da yake sa ran wannan ziyarar ta Janar Chibusi ƙara wa sojojin ƙaimi. Ana dai yaƙi da Boko Haram ne yau kusan shekara 10 kenan tun zamanin Umaru Musa 'Yar'aduwa, wanda ta kawo yanzu zamanin su manyan shugabanni irin su Idris Deby. Har yanzu dai Boko Haram ɗin suna ɗan kai hare-hare, amma an ci ƙarfinsu a cikin kashi 100 an ci kusan 80. Muna roƙon Allah ya kawo mana zaman lafiya a wannan yanki namu. Idan yau kuka fara ziyartar wannan channel na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗaura sabon bidiyo za ku dinga samun sa. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba, mun gode.